Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka mu farka. Mu ne muku barka da warhaka, barka da sallah, kuma tare da fatan kun yi sallah lafiya. A cikin sabon shirin namu na yau dai a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Hausar mu TV, hakika mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 12 ga watan Zulhijja, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446 cikin baka, wacce ta yi daidai da 8 ga watan 6 shekara ta 2025 miladiya. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi muna kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba, sai dai a yau daga ƙasarsa Nijar ba daga ƙasar Amurka ba. Alhaji Bubakar yake gabatar da wannan shiri domin ya zo gida sallah, kuma mune masa barka da sauka, fatan ya sauka gida lafiya. To masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, filin Afirka mu farka fili ne dai na fashin bakin siyasar Afirka, musamman ma ƙasashen AES, wani lokaci da ma ƙasashen duniya, duk dai a ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma al'ummar ƙasashen Afirka duk mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka. To sai dai a yau Alhaji Bubakar ya fito ne a cikin shirin domin miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga al'ummar musulmai kafataninsu, musamman na ƙasarsa Nijar, al'ummarsa abin tunƙahonsa, da ma ƙasashen Afirka da kuma duniya, kuma tare da nasiha zuwa ga 'yan Afirka game da wani babban makirci da Turawa suke ƙulla ma 'yan Afirkan, musamman ma ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, tare da shirye-shiryen yaƙin duniya na uku a taƙaice. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin saurarar shirin namu ne wanda zai zo muku a taƙaice. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma tsare mu daga dukkan makircin makirai. Alhaji Bubakar, mu ne maka barka da sauka gida Nijar lafiya. Allah ya sa za a yi hutu tare da sada zumunci lami lafiya. Don nan zan ce tafaddal. Masu sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Alhamdulillahi wahada, alhamdulillahi wa kafa, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur, thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha وما كنا لنتهدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وقليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وخشف الله به الغمة. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من صار على زربه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. ثم أما بعد، ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutowa mu kawo fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje, wani lokaci abin da ya shahi addini, wani lokaci abin da ya shahi siyasa ta duniya, ta gida ko ta waje. A cikin wannan shiri muna kawo nasiha, muna kawo jan hankali, kuma muna kawo dabarbari na yanda Al'amura koda na yaƙi ne, koda na siyasa ne, muna ba da shawara. A duk lokacin da dama ta bamu, muna fitowa mu ja hankali na 'yan ƙasashen Afirka. To shi yasa na sama wannan hili Afirka mu farka. Yau muna rana ta 12 na wata na Zulhijja, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shi ne daidai da 8 na wata na Juwan 2025. An yi sallah, Allah ya karɓi ibadar da muka yi, Allah ya karɓi duka idi da aka yi, sallan mu ta idi Allah ya karɓa. Waɗanda suka yi aikin haji, Allah ya sa sun dace da alhaji mabrur, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, manzan Allah a cikin hadisin shi yake cewa Allah iya cewa alhajju mabrur laysa jaza'uhu illa aljanna. Duk wanda ya dace da alhajju mabrur ba ya da wani sakamako sai gidan aljanna. To wannan shi yasa yau kun ga ai buɗe lima da na yi, kujera ce yau aka hau ta almajirai. Dan ni ba kan tagareren malami ba ne, ina gaya muku ku ƙara sanin haka, ba wani dakuta ba ne ko profesa ko waye, a'a. Amma alhamdulillah ba jahili ba ne, kuma alhamdulillah a bisa kan fannin addini akwai an yi shura su, alhamdulillah. A bisa kan fannin siyasa, to wannan fanni ne kuma wanda dama an sani, duk masu bibiya sun sani. Kuma duk irin ababen da muke faɗi in dai na siyasa ta duniya ce, insha Allah in ka bi mu abubuwan da za su tahi ne, abin da suke faruwa ne. Yaƙoƙi mun ka muku tun daga yaƙi irin na annabawa aka zo yaƙi na duniya, duka mun ka muku su dai a nan, duk masu bibiya ta sun sani. Kuma duk irin makirci na jiya da na yau ba sake abe ana yi. To don haka kafin in cika ku da dogon bayani, yau dai shirin ba zan yi shi ba da tsawo, sakamakon ina cikin bulaguro, kuma dan in sanar da cewa duk waɗanda suke bibiya ta su san da cewa na yi bulaguro, kuma wanda suke 'yan Nijar ne, na zo gida in yi sallah. Insha Allahu ina Nijar, na yi sallah a garin Yamai a cikin 'yan uwana. Insha Allahu na zo na yi sallah a garin Yamai kafin insha Allahu kuma hallo a samu a ɗan zagaya. Na zo zumunta ne kenan, ba zancen yanzu wannan yau babu wani dogon shiri da za a yi kenan, na zo hutu ne. Hutu na zo in huta, in zo kawai in ziyarci dangina, in ziyarci 'yan uwa. Dan haka kenan kuma mabiya wanda suke bibiyar mu suke mu addu'a ta fatan alkhairi, Allah muku hiye da haka nan. Waɗanda kuma zagi za ka yi, mi za ka yi, Allah sai mu ce shiri waɗanda ba su gane ba, Allah ya shirye mu, ya shirye zukatan mu baki gaba ɗaya. To dan haka Malam Kabiru, ina maka barka da gabatarwa. Na yi dogon shinhuda yau ko? Na yi dogon shinhuda saboda yau kamar ba fashin baki ba ne zan yi yau kawai, shine shi yasa na yi dogon shinhuda ma yau ba fashin baki ba, hutu nake yanzu. Na ɗauko hutu ina hutawa, in huta. Kwalluwa ta huta, an zo a yi zumunci, an zo a huta, ina vacation, vacancy nake hutu kawai na zo. Don haka Malam Kabiru, sanninka da gabatarwa, Allah saka maka da alkhairi a game da wannan ƙoƙari da kake na yaɗa wannan manufa tamu. Da kai da Malam Habibu Isaka, Allah saka muku da alkhairi, da duka ƴan uwa waɗanda suke wallafa wannan shiri namu ko a cikin duka kafafe da dama, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta bani nake hutowa in naga waɗansu muhimman al'amura mai tsokaci, ba yau ba ana yi. To Allah ka samu dace. To don haka an yi sallah ta idi, alhamdulillahi na yi farin ciki da na yi sallah cikin 'yan uwana a Nijar, na yi idi wanda ba irin yadda muka saba ba a Turai, tunda a Turai in aka yi idin kowa dai a gidan shi ne yake da wannan, amma yadda muka saba a gida a je a yi zumunta, a yi ziyara, a yi kaza, alhamdulillahi na yi yawo garin Yamai, na shiga loko da loko, na gani ababe da yawa da sauye-sauye, kuma mun ji ra'ayi na jama'a da dama, jama'a waɗanda suka san mu sun zo sun ziyarce mu, sun mu san da zuwa, sun same ni har gidana inda nake, an kawo mini gaisuwa. Alhamdulillah, na gode duka, Allah saka muku da alkhairi mabiya da masoya, har da makiya ma duka Allah ya taimake mu, waɗanda ba su gane ba Allah ya janyo su su gane. Amma muna cikin hatsari da dama waɗannan ƙasashe namu na Afirka, wallahi summa tallahi muna cikin ƙalubale da dama, wanda a kwanaki da ne kamar guda uku na ga ababe da dama waɗanda sun tada mana hankali, matuƙa sun tada mana hankali. To kawai abin da nake jan hankalin 'yan ƙasa, Mu kiyaye da fitina, saboda Allah subhanahu wa ta'ala iya cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye wata fitina wadda in ta taso ba za ta keɓe waɗanda suka janyo ita wannan fitina ba, dukan ku za ku dilmiya. Wayannan ƙasashe na Turawa sun sayo mu gaba, sun rantse da cewa wannan ƙasashe na Afirka sai sun tarwatsa su. Kamar yadda na kawo muku operation operation wadda na kawo muku irin tsare-tsare da suka yi, na kawo muku waccan operation kin wadda aka kirkiro wancan ɗan ta'adda na Alka'ida, na kawo muku ita, na bashe muku ita yadda ya kamata. Duk wanda suke bibiya ta sun ji ta. Ba zan dawo ba yau, na ce ba fashin baki ba zan yi wa ba yau ba nake wannan fashin bakin. Na kawo muku operation Timber Sycamore wanda daga baya Tulsi Gabbard ta ɗanyi bayanin ta, ita ce yan Pan-Africanist suka ɗauka suke ta yada. Wannan gaba ɗaya na muku ita an detail, wanda suke bibiya ta. Na muku duka wanda aka yi na Libi na ina, kuma yanzu da irin ababen da suke nema su yi a Sahel, da irin acto acto na manyan ƙasashe da suka sama Sahel ido, suna nan suna ci gaba da wannan abin da suke yi, kuma sun samu yanzu suna nan ga cin galaba. Abin da ya bani tsoro ga cikin waɗannan ƙasashe, yanzu kun ga Najeriya tarihi bodarta, me yasa? Kun ga Benin tarihi bodarta, me yasa? A'a, Benin dama mu muka rihe boda ban buɗe ba. To kun gani kuma abin da yasa ba a buɗe boda ba ta Benin, akwai abin da yasa ba a buɗe ba. Waɗanda duk suke koke-koke, akwai abin da yasa ba a buɗe ba. Ta Najeriya kun ga yanzu da ta buɗe, me yasa? Saboda yanzu 'yan ta'adda kun gani yanda suke ƙarfi, yanda kun ga a Mali ana kai hare-hare, a cikin ƙasar mu ana yawan kai hare-hare iri-iri. Daman na ce muku wannan shine wannan kartushkin su na ƙarshe da za su yi amfani da shi. Kuma su kuɗi su suke buga shi, mu ba buga kuɗi ba muke yi. Za su yi tasiri, za su ɗauki al'umma waɗanda al'umman mu yawanci kansu bai waye ba, kuma babu yanda za ka yi. Waɗansu sun shiga cikin kunci, za a yi amfani da wannan da ƙaramcin ilimi kuma da kunci na rayuwa da yawancin 'yan Afirkan sakamakon sakaki na shugabanninsu da suke zalunta da yawa, sai ya kai waɗansu suka shiga ta'addanci. Ana amfani da addini saboda jahiltar addinin kanshi, waɗansu suna shiga ta'addancin. Waɗansu malaman kansu ba su gane ba irin waɗansu aƙidodi da suka ɗauko su ma wannan abin duka iya. Na ce muku ababe ne irin fashin baki da nake ba kowa ke iya gane shi ba. Ina gaya muku ababe a dunkule nake jefa su sakamakon abin da ya shahe ni. A dunkule nake jefa, amma wallahi summa tallahi muna da manya-manyan ƙalubale a gabanmu ba na kaɗan ba. ‘Yan kwanaki 4 da na yi a nan Nijar, na ga ababe da dama wanda sun tada mana hankali matuƙar gaske kuma sun bani tsoro. To Allah sa mu dace, Allah kare mu. Kawai abin da zan ce, a ci gaba da addu'a. Allah kama waɗannan ƙasashe mahuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, kuma mu sake halayenmu daga sama har ƙasa. Daga sama har ƙasa kowa duka sai mun tsaya mun zamana, wallahi sai mun yi karatun ta nutsu gaba ɗaya mu. In ba haka ba dukan mu sai mun yi nadama. To Allah sa mu dace. Dan haka barka da sallah na fito in ma mutane ba fashin baki ba zan, kamar yadda nace yau ba ni fashin baki ko guda. Hutu na zo, ban zo ba yin aiki na fashin baki. Yanzu huta nake yi, na gaji, kuna jin murya ta man da take a gaji. An yi ziyara, an ga yan uwa kuma dangi sun yi ta zuwa, ana ziyara ana ziyara, don kenan babu wani damar fashin baki insha Allah. Na huto in ma mabiyana dan siga shiru Alhaji Bubakar yau Afirka mu farka shiru ba a yi ba shiri yau lahiya. To dan in ce muku ina cikin balaguro kenan, a karɓi uzuri na insha Allah rabbi. Har lokacin da Allah ya sa aka samu dama a huto, ko lokacin da na koma na ƙare hutu. Amma yanzu a hutu nake kenan, ya kamata a yi hutu insha Allah. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu, Allah ka kare waɗannan ƙasashe a game da ƙalubalen da yake tunkaro mu. Duniya a rikice take a yanzu. Ga bala'i na Trump, ga yaƙi da ake so ya ɓarke na duniya na uku tsakanin Trump, tsakanin gashi da suna NATO da Putin. Putin an so a yi assassinating kinshi, an so a halbe wani helicopter kinshi. Sakamakon haka duka karanta wannan gashi da suna 'Yan NATO sun yi ta ba Ukraine makamai yanzu, tunda su 'yan NATO ba sa son wannan yaƙi ya tsaya. Ba sa son wannan yaƙi ya tsaya. Putin shi kuma yanzu ƙarshen option kin da zai iya ɗauka shine ya yi amfani da makamin nukiliya. Kenan duniya tana cikin tashin hankali, tana cikin bala'i. Wayannan manyan ƙasashe ma za a rikice suke, barantana mu kan shi alabe. Tunda ɗan Afirka shi bai diba abin da ke faruwa a duniya, kawai mu gani muke Afirka ne. Kuma yanzu yawanci kowa a nan gwagwarmaya ce ake, kowa neman matsayi ne yake, a mishi wani matsayi, a bashi wane ne, a bashi waye. Nasaru tuni su daga can sun kare abin da suke yi, kuma da mukin suke amfani da yawa daga cikin mu. Duka ababen gashi nan. Kamar yau in na ce zan shiga wannan fashin bakin, na gaji, ban iya fashin baki. In na ce zan yi na abin da yake shaha wannan matsala ta NATO da ita da Rasha, ko abin da ya shahi Sahel, ko abin da ya shahi wannan Nigeria, me yasa suka rihe, abubuwan suna da yawa. Idan haka ni kuma a gajiye nake kenan, dan in hudda hakki ne, in ba mabiya na hakkin su, kas su wayi gari su ji shiru ya aka yi. To ina cikin hutu kenan, komi za a tsaida a dan huta kaɗan insha Allahu. To Allah sa mu dace, Allah ya kare waɗannan ƙasashe, ku ci gaba da addu'a kawai. Kuma wallahi 'yan Nijar gaba ɗayan mu mu tashi mu yi ta addu'a. Duka 'yan Nijar gaba ɗayan mu mu tashi mu riƙa addu'a. Allah ya kare ƙasar mu, Allah ya kare ƙasar mu daga wannan sharri da yake tunkaro mu. Wata guguwa ce take tunkaro waɗannan ƙasashe, wanda ba yau ba na yi ta jan kunne, na yi ta nasiha, na yi ta maganganu iri-iri. To don haka Allah ya kare ƙasashenmu, mu ci gaba da addu'a kawai shine makaminmu. Ba mu da wani makami wanda ya huce addu'a, ba mu da wani makami kuma wanda ya huce mu ci gaba da haɗa kanmu. Yanda muke gani wannan ta'addancin da ake yi gashi nan sai haɓaka yake yi. Yanzu gashi abubuwan da na gani ni dai na ce dai diya ababe na ga sun wanda suka tada mini hankali. To don haka Allah ya karɓi ibadunmu da muka yi na cikin waɗannan 'yan kwanuka na cikin wannan wata na Zulhijja. Alhazanmu da suka tai suka yi aikin haji, Allah ya karɓi aikin hajjin su, Allah sa sun dace da alhaji mabrur. Waɗanda kuma hallo ba su samu ba suka tahi a bana, Allah sa su tahi a baɗi, Allah sa muna cikin masu rai, Allah ya ara mu tsawon rayuwa. Mu ci gaba da sa ƙasar mu addu'a, Allah ka mu kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasashe. Don haka zan dakata daga nan. Idukum mubarak, taqabbalallahu minkum wa minna. Allah ya karɓa mu, Allah ya karɓa muku, Allah maɗaukakin sarki ya maimaita mu mu ta baɗi da baɗin baɗaɗa kamar yadda Hausawa suke faɗi. Allah sa muna cikin masu rai, wanda ɗan adam a kowane lokaci baya son mutuwa, ita kuma mutuwa dole sai an tahi. Kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Dan haka Allah ka sa mu ga tabaɗin dai, muna fatan Allah ka maimaita mu, Allah ka sa muna cikin masu rai. Kuma Allah ka kare waɗannan ƙasashe namu daga makircin waɗannan turawa na mulkin mallaka. Allah ka kare ƙasashenmu, Allah ka kare ƙasashenmu. Ya Ubangiji Allah, maƙiyan ƙasashen waɗannan namu, Allah ka mu maganin su, Allah ka mu maganin su. Wallahi mu tashi da addu'a, mu tashi da addu'a. Sinon ababan ba su da daɗi sosai. Kenan zan dakata daga nan, sai in dama ta ba da, in na samu dama abin da ba za a rasa ba, in mun ga wani abu wanda yake da ɗan muhimmanci wanda za mu iya ɗan tsokaci, ba na dogon lokaci ba, na awa 1 ko na wani minti 30, za a yi hutuwa ɗan tsokaci insha Allahu. In kuma dama bata samu ba, sai lokacin da aka ƙare hutu, lokacin da aka samu damal. Tunda nan an zo ziyara ta 'yan uwa kenan babu dama. To Allah ka samu dace. Don haka ina ma kowa sallama, duka 'yan uwa masu bibiyar mu, ina gode muku musamman da diya waɗanda suka yi ta aiko sako na gaisuwa daga ko ina, waɗanda waɗansu sun taso sun ziyarce ni ma sun zo sun gaida ni. Allah saka muku da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Duk addu'o'in da kuke mini kuma waɗanda ko a cikin komantar suke addu'a na alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya muku fiye da yadda kuke mini. Allah ya kare ƙasashenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.